Ya kusata inauyaye ka duk wani nauyi da zai nauyaye ka, Allah ya ce ni na ɗauke ma nauyin wannan abu. To shi yasa aka faɗi cewar ba a samu wanda yake da istiƙama a doron ƙasa tun da Allah ya halicci duniya irin manzon Allah ba. Shi ne ya ɗauki nauyi na isar da saƙon Allah, ya ɗauki nauyi na ganin Ubangiji, ya ɗauki nauyi na mu'amala da halitta baki ɗaya, ya ɗauki nauyi da ainihin a ce malam ya dana, karam kalla dana, ta masa guda, a taso, a taso, a taso a da Allah a ba shi guri a nan ya zauna, a zauna a nan, a zauna a nan. Alhamdulillah, wannan shine Malam Shamsu, yana daga cikin malaman da suka koyar da mu Alƙur'ani. Kaga ya zama wajibi sun zo mu girmama su. Bare. To, ya kusanta inauyaye shi.
فيكون المعنى على من جعل ذلك لما قبل النبوة اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم بأمور فعلها قبل النبوة وحرمت عليه بعد النبوة.
Subhanallah. Sai alƙali ya ce to idan aka ɗauki wannan fassara sai ya zama kenan ma'anarta wato abubuwa kenan waɗanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya himmantu ya aikata su kafin annabta ta zo, kafin zuwan annabta. To kafin zuwan annabta sai manzo Allah ya aikata wannan abubuwan, kuma da wahayi ya zo sai ya zama a shari'arsa kuma Allah ya ce ya haramta wayannan abubuwan. To wannan ma ba zai yiwu ba. Na ba zai yiwu ba. Na malam, shugaban da yace inni nuhitu an ta'arri dan kafin zuwan wahayi, ce ni fa an hana ni kada in yi tsirara a duniya. A lokacin mala'ika ma bai sauka ba. Wannan fage mai ban tsoro mai ban mamaki na zaman da idin gayi a kogon Hira, lokacin mala'ika Jibrilu bai sauka ba. Kullun cewa ake yi yana zaune a kogon Hira yana yin ibada. To a lokacin ma wahayi bai zo ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya komai tun da aka haife shi akan daidai yake har ran da iwa fati. Bai taɓa yin sabo ba, bai taɓa aikata abin da ba daidai ba. Wannan ko za ka ji abin ya ma nauyi a kanka, to ci gaba da yawan salati, ka ci gaba da yawan la ilaha illallah, har idan fadar Allah ta yi magana a kansa sai ka gane. Amma in ba haka ba wallahi ba za ka gane. Wanda makagin halitta yake cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina, ba ma kai kanka ba, da hanyar da zaka biyo kyakkyawa ce. Duk wanda muka rubuta zaka bi ta kansa, to ba shine malamin ta tsarki ba, ko wansa ko kaninsa wannan hasken su ya shafe shi. Ba shine magana Kalbi ba, yace mata 500 na rubuta tsakanin manzon Allah, tsakanin Nana Aminatu da Nana Hawwa. Mata 500 na irga, kowace in an jinjina ta ta kai mukamin kamala a gun Allah. Duk kakannin manzon Allah ne. Aka ce da Kalbi, to ai matan da suke tsakanin shugaba da Nana Hawwa matar Annabi Adamu ba su fi 46 ba. Sai ce ƙwarai ai haka ne dama. Wayannan su ne tsantsar wanda ibiyo ta zatunsu. Sauran kuma 500 ɗin rassa ne. Nana Aminatu tunda ita za ta haifi shugaba, to ba tsarki ya tike a kanta ba ne kawai, Idan tana da kanwa mahaifiyarta, wannan tsarkin ya shafe ta. In tana da kanwa, wannan hasken ya shafe ta. Dukkaninsu sun kai mukamin kamala gurin Allah. To ita ma waccan haka, duk wani reshe da sahibu shari'ati ya biyo gurin nan. Malam, haka kurin zaka ji Allah yana cewa ya kada zaitu hayu dhi'u walau lam tamsasu nar. Allah yana cewa nurun ala nur. Shugaba duk fa manzon Allah ne malam. Allahu nuru samawati wal ard. To al-Imam Ja'far Sadiq ya ce tunda ya ce masalu nurihi, nurihi ɗin nan manzon Allah ne. Kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatun wala garbiya. Mala an watsar da ilimin bayi a nan gurin. Billahi allazi sai dai a sallama mar. Mutum waye isa ya ce kaulan wahidan ga iyakacin abin da Allah yake nufi a wannan kwatancen da ida zatin annabi? Babu. Na to shi yasa sai waɗansu sai su dinga ɗan ƙwaye idonsu da take ɗan ƙyallaro musu ɗan wani abu, sai su ce a'a, sai su kaifi akan wannan maganar a haka shugaba yake. To ba ɗan ƙwaye ƙanƙanin ido ba, ko ƙarfin hasken nubuwa ne da kai sai ka sallama wa annabi. Sai ka sallama a wajen dubansa, ka gane cewa shi akwai abin da Allah yake nufi da shi. Akwai abin da Allah yake nufi da shi. To.
فعدها أوزارا وثقلت عليه وأشفق منها.
Sai ya ƙidaya ta tana daga cikin nauye-nauye suka nauyaye shi, kuma yake jin tausayin, yake jin tsoro a kansu. To wannan duk dai wata ma'ana ce daban wannan.
أو يكون الوضع اسمة الله له وكفايته من ذنوب لو كانت لأنقذت ظهره.
Ko kuma tayo da aka ce wa waza'ana an kauzarakan lazi an qaza zaharaka, alƙali iya ce ko kuma tayo alwadu'u wannan wada'ana an kauzaraka din ɗauke maka nauyin, ana nufin ismatullahi lahu, kariyar Allah ce gare shi, wa kifayatihi, da kuma wato isarwa ubangiji min zunubin daga waɗansu tarku aula law kanat an qadar zaharahu, an da sun faru da sun nauyayi kirjinsa. Ina duk tawilin nan da aka yi, wancan tawilin da aka yi, aka ce siqilu shugul sirrika wa hayratika wa dalabu shari'atika hatta shara'ana zalika laka. To wannan shi zai dan fi ƙarfin karbuwa a nan gurin. Annabin da aka ɗora masa nauyin, Allah ya ce mun ɗora maka inna sanulqi alayka qawlan saqila, rayuwarsa kaf tana tafar da ɗaukan nauyin da wani mahaluki ba zai iya ɗaukan wannan nauyin ba. Yau iyakacin abin da ya yi a duniya na yaƙi kaɗai ya isa in nuna wa duniya cewa da can ba a yi kamarsa ba, kuma har a busa ƙaho ba za a yi kamarsa ba. Yaƙi da ya yi da abubuwan da suka faru, shi kaɗai ya bayyana, ya fara da'awa zuwa ga Allah, ya fara kira zuwa ga Allah. Da i fara wannan kiran ba a taɓa samun rana ɗaya tak wacce ya huta ba. A ce yana cikin hutu a cikin maslaha kansa ba tare da maganar lamarin allantaka ba, to ba a taɓa samun wannan ranar ba. To shine abin ta'ajibin nasa. Yanzu nan abin da zaka ji ƙaumu suna faɗa, kana zaune kana yawan hailala, kana yawan hailala ko salati ko wasu nawafilul khairi, sai Allah ya kwararo maka wani haske. Hasken nan sai na ɗigo ɗaya ne ɗan ƙanƙani fa, sai i fitar da kai daga hayyacinka. In ya mauje ka shikenan har ranar mutuwarka kana cikin wannan fagauniyar, ka rasa yadda za ka yi. Halaye iri-iri, ɗimuwa iri-iri, wani abun kuma da an ɗan sako mashi inda za a bar shi sai ka halaka, sakan biyu a janye mashi. Dukkan ƙaumu sun san da wannan. Yawan zikiri da yawan salati Zai sa ka dinga jin waɗansu a hawalu daga Ubangiji, wanda in sun daɗe su wani ma sakan biyu ne, wani ma sakan uku. To shi duk ba irin wannan ba ne shi. Shi na sirrin Muhammadiyya ne, wanda ike tahowa direct daga fadar Ubangiji, ike tahowa zuwa zatinsa. Tun ran da aka haife shi ya zo duniya, kullun sirrin nan karuwa yake, bai taɓa yankewa siminti ɗaya ba. Kuma yake zaune lafiya, yake iya mu'amala da masu hankali, hatta waɗanda hankalinsu ya rauni sai ya mu'amala da su. Ya yi mu'amala da sadiƙai mabiyansa, ya yi mu'amala da munafukai, ya yi mu'amala da kafurai, ya yi mu'amala da Yahudawa, ya yi mu'amala da mutanen gidansa, ya ɗauki nauyin sirrin zati kuma a wuyansa. A ce hawo sama, ya hau sama, ya dinga ganin ajaibu iri-iri mala. Wannan shugaba da mukami yake mala. To yasa abubuwan da zatinsa ya tattara a kansu ya zama ana so musulmi kullum kullum zuciya ta dinga tsayawa a ƙofarsa. Allah ne fa ya umarni da haka, cewa yi a so shi, cewa yi ka ɗauki wannan aikin kai ta yi har ranar mutuwarka. Yanzu wannan aiki na soyayyarsa ɗan ƙaramin aiki ne, ka fifita shi akan komai komai, duk abin da ka zuciyarka take hankoro a duniya ka samu akan shugaba ba komai ba ne wannan abu. Ko mulki ne, ko kuɗi ne, ko uwa uba ne, ko uwa da uba, ko ƴaƴa, ko mata, ko gida, ko ma me Allah ya ce wallahi ka sa shi a baya. In na gan shi a gaba za mu yi rigima da kai. Ka sa shugaba a baya? Allah ya ce wallahi ba za ka sha ba. Sai ka kawo shi gaban gaba a kansa, duk waɗannan abubuwan za ka rabu da su. Sahabbansa haka sun nuna misali, sun rabu da iyaye, sun rabu da kuɗi, sun rabu da 'ya'ya, sun rabu da mata, sun rabu da gidajensu, sun rabu da garin ma da aka haife su. Sun tafi sun je sun zauna da shi. Mutum ya je ma ya shiga Madina an tare shi, to kai bako ne, ga zo mu je, ni an haɗa ni abota da kai in raba gida na ba kai ce duk ban buƙata ba, wannan ne ya kawo ba, kai abin da ya kawo ni. Ce to ai taimaka maka zan yi. Yace a ni tunda na zo na ga shugaba magana ta ƙare, amma akwai abin da za ka yi min, samo min igiya kurin in dinga zuwa ina da kokurin, ni dai tunda ina ganin annabi shikenan. Aka samu ahli sufa suka ce mu ba komai ma mu zaman mu haka, ko da abinci ko babu mu rayu haka. Tunda kaji Allah yana wala qad alimnal mustaqdimina minkum wala qad alimnal mustaakhirina, duk akan su ne fa. Su wayi gari mutum banda mayafi ƙwaya ɗaya bai da komai a duniya, amma saboda ina ganin zatin annabi komai ya ishe shi. Haka fa aka rayu malam. To zatin nasa ne in ka gamu da shi a haka sai mutum ya fita daga hayyacinsa gaba ɗaya. Sa wanda suka ga annabin nan sun yi sa'a malam. Allah ya musu karamci malam. Ballantana waɗanda suka fito daga zatin jikinsa. Malam. Allah ba mu albarkarsu. Balle garin da ya rayu, balle garin da ya hijira. E ka je Madina kai kallo. Wallahi kana nan farfajiyar in ka zauna sai dai ka ji sirrin mahabba yana sauka a zuciyarka. Duk wata hayaniyar duniya ka manta da ita. Sai dai in ka tafi da kallon yawon shaƙatawa ne da yawon buɗe ido, baka san ma ina ka je ba. Amma in ka san inda ka je malam, kaji sirrin tarbiyya yana sauka a zuciyarka. Kwarai. Allah ƙara masa tsira da aminci. To mu je.
أو يكون من ثقل الرسالة.
Ko kuma tayu da Allah ya ce wa wada'ana anka wizraka allazi anqadha zaharaka. Alƙali ya ce to tayu fa nauyin risala ne. Shi ma wannan magana ce mai ƙarfi. Eh, risalan nan wacce za a ce wane je ka gurin suwani. Allah ya ce da Annabi Musa ga sanda nan wurgar da shi, ya wurgar da shi iza makatan maciji. Ya sa hannunsa a kwiɓinsa Hannu ya dawo yana kyalkyali kamar zinare. Wannan maciji Allah ya ce tunda annabi Musa ya ga yadda iri kiɗa ya zama wannan macijin, ya san ba shi da tsoro a duniya. Amma da Ubangiji ya ce da shi izhab ila fir'auna, malam a nan gurin ya iraurawa malam, tafi gun fir'auna. Sai ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yace waj'al li waziran min ahli. Tafiyan nan fa akwai tashin hankali, ka taimaka mun ka hada ni da wani, shi ma ka bashi annabta don mu samu ƙarfi. Iya gun fir'auna kawai. Ke saboda ƙarfin risala malam tashin hankali ce. Manzon Allah ya ce inna lirrisalati aba'an. Ita risala nauyi ne da ita. Annabi wato Yunusa nauyinta aka jinkira masa a kansa, sai idurkusa inji shugaba. Kuma dukkanin nauyin risalar ta mutane 100,000 ne da wani abu. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Halin da annabawa suka dinga shiga, sai ka ga mutum 30,000 ne, mutum 10,000, wani mutum 1,000 ne ma. Saibin shari'at ya ce da aka fara sikirinin ɗin annabawa a gabana gaba ɗayansu marsalai, sai da na ga annabin da haka ya je haka ya dawo, ko mutum ɗaya bai bi shi ba, tare da nauyin risala mala. Shi ku ce ake yi wa ma arsalnaka illa ka fatan linnas bashiran wa nazira. Eh, haka zaka yi. Kuma su da za mu ba su mutum 2,000, 3,000, wani iya unguwarsu, sai mu ba wa mutum faɗin shekara 1000 akan yayi wannan aikin. Amma 'yan bai fi mutum 30 ne za su biyo shi ba. Kai kuma muna so aikin da na baka, duk makhlukin da yake doron ƙasa ka kai masa, kai tarbiyyarsa, ka tsada shi da Allah. Amma shekara 23 na baka, a nan za ka yi wannan aikin. Akwai nauyin da ya kai wannan? Babu wallahi, babu. Ƙwaƙwalwarsa wai ta huta, ba taɓa hutawa ba. Kullum aiki yake, kullum a cikin majajjawar sha'anin Allah yake mala. Yasa kaji Allah yana ine masa kirari, ina cewa shine as-siratul mustaqim. Dan Allah yake cewa wa innaka latahdi ila siratul mustaqim. To wannan shugaba kenan. To wannan siqilur risalati to tayo shine nauyin da Allah ya ce ba dan karfafan mu ba mutum ba zai iya ɗaukan wannan. Ce ni ne na iya maka ya Rasulullah.
أو ما ثقل عليه وشغل قلبه من أمور الجاهلية.
Ko kuma abin da ya nauyaye shi, ya nauyaya a kansa, ya shagaltar da zuciyarsa na daga lamuran jahiliya, to lamuran jahiliya ba su rinjaye shi ba. Ai ba haka ba ne ai. Ai a lokacin duniya duhu ce gaba ɗaya, sai ga As-Sirajul Muniru ya zo. Ai shi fitila ne ai. Shine ya haskaka wa duniya ai. Ai ba abun da ya isa ya istilahi akan annabi, sai dai shi shugaban ya zo ya istilahi akan abu. In ƙwarai kuwa. Ba wani abu da ya taɓa rinjayarsa, sai dai shi ya zo ya rinjayi komai. Allah ne ya shirya haka. Shi yasa umurul jahiliyati ba su komai ba. Kana jin fa sahabi ne ya faɗa, ya ce ranar da ake bayanin Sayyidul Wujud zai shigo Madina, to shikenan ana ta dakon zuwansa, ana ta dakon zuwansa. To ran da aka ce gashi nan ya shigo Madina ta daɗe babu kowa, ana wajen gari ana jiran shigowar shugaba. Yana jikinsa ina shigowa Madina, sahabin nan cewa idan abin da yake cikin Madina kyalkyali ya kama yi, jawi na Madina haske ya rude da shi gaba ɗaya. Ce wannan hasken haka muka zauna a cikinsa ba mu daina ganin wannan hasken ba sai ranar da iwa fati. Da wannan shine shugaba kuma la. Kuma saboda a nan aka kunna wannan fitilar, kaga shi ya ce da yanzu tun ran da iwa fati suka daina ganin wannan, to kai yanzu je ka zaka ga hasken da idanka, zaka gan shi, zaka ji wannan kanshin in ka shiga rauran manzon Allah, zaka ga hasaken shugaba, zaka ga ayoyi, zaka tabbatar da nan garin mahallin duban Allah ne.
Ƙwarai.
وإعلام الله تعالى له بحفظ ما استحفظه من وحيه.
Da kuma wato sanarwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ce masa cewa, da gaya masa cewa duk abin da na ɗora maka na wahayi na riƙe maka nauyinsa. Tabbas in an kawo wahayin, Allah ya ce ni zan tsaya maka, ba maganar kamanta. Mala a rana ɗaya ka saukar da suratu Yusufa daga farkonta zuwa ƙarshe. Mala'ika Jibrilu yana kaiwa ƙarshe sai bi shari'atu sai kwararo karatun gaba ɗayansa. To da wasu a hawalin nasa na tsakaninsa da Ubangiji, idan mala'ika Jibrilu ya kawo wahayi, kafin ya karance masa sai ji shugaban ya karance ayoyin gaba ɗaya. Allah ya ce, ya Rasulallah, la tajal bil Qur'ani, kai ba a sannu sannu, kar kai gaggawa da shi min qabl an yuqda ilayka wahyu, kafin a gama yi ma wahayin nasa, tunda zuciyarsa tana da wani irin ansakuwa da take karɓar sirrin baya da sirrin yanzu da sirrin gaba ma. Ba shi yasa ya faɗi labarin da abin da za a yi daga nan zuwa tashin kiyama ba. Tun daga zamaninsa sai da ya faɗi duk abin da za a yi tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ai wannan ƙarfin nuraniyan ne, shi nuru ne ai, nurun lahi ne, sallallahu alaihi wasallam.
وأما قوله عفى الله عنك لما أذنت لهم.
To kaji fa ita kanta ayan nan, wa wada'ana anka wuzraka allazi anqadha zaharaka. Kaga an ka lura zaka ga alƙali Iyad ya ce ko mu hakura da maganan nan, magana dai kuma sai Allah iya san me yake nufi da wa wada'ana anka wuzraka allazi anqadha zaharaka. Wannan shine shugaba, shine gaskiyar magana da Allah ya ce walillahi al-izzatu walirasulihi. To buwaya ce, idan ba dan izzan nan da Allah ya bashi ba, za a je inda za a ce nan gurin iya karatun kenan. To amma yanzu kaga saboda izzarsa da buwayarsa da cewa zancen Ubangiji ne a kansa, dan haka ka gano inda ya tsaya ba zai yiwu ba. Kaga haka alkali iya ce a haƙura da maganar nan, ya isa. Mu koma ɗaya maganar, shine afallahu anka lima azinta lahu. Wa'anda suke cewa to in babu laifi me yasa Allah zai ce afallahu anka? To ana sha'anin annabi kwa yi zancen laifi? Shi wanda idan an zo gurinsa maganar laifi ma ta ƙare. Eh, wanda ice da mutum awalasta qar sallaita ma'ana, wai ba mun yi sallah da kai ba ne ne? Ka ce wai kuma haddi a kanka. Yace da ni aka yi sallah ƙwarai, ya ce to tashi an gafarta maka. Shine fa da wannan mukamin fa. Ke ka tashi ka tafi, an gafarta ma. Ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, da ya daga hadiyar da sai na Usman ya kawo, ya ce in ba a amnu to ko kai amnu kai sai ka wuce gurin Allah. Duk abin da ka sani in wani yayi Allah zai damfara shi a wutar jahannama, in kai abin kai ba abin da za yi ma. Shi yayi sai ya faɗi wannan. Wannan shugaba kenan malam. To shi yasa lamarurrukansa suna da ban tsoro, lamarurrukansa suna da abin mamaki. Gaskiyar shehu da ya ce fa amruhu fa sha'anuhu sha'anun ajib. Sha'aninsa sha'anin mamaki ne. Kaga baka hango mamakin ba, iliminka ne bai kai gurin ba. Amma ko me yayi a duniya akwai mamaki a cikinsa.
فأمر لم يتقدم للنبي صلى الله عليه وسلم فيه من الله تعالى نهي فيعد معصية.
To yanzu ku masu cewa da Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum, da suka ce wai nan su a gurin su kamar tuhuma ce. Ba tuhuma mala, babu tuhuma, sai mukami, sai martaba, sai girma a cikin duk zancen da kaji Allah ya gaya masa. To farko sai alƙali iya ce fa amrun, ai wannan wani lamari ne lam yataqaddam lin nabi sallallahu alaihi wasallam fihi min Allah ta'ala nahyu.
Allah bai hana shi ba. Shi kwa inda za a ce laifi ya faru, wane kakka yi kaza, to sai ka zo ka yi abun, to sai a ce ka keta umarni, ka keta hani, ka yi abin da aka hana ka, to ka yi laifi sunan wannan abun. To shi ko abin da ya faru, Ubangiji bai hani manzan Allah ba. Wannan magana ce ta tafiya Tabuka. Tafiya Tabuka a ja'ibu ne, a sararai ne na annabin marasa iyaka. Kusan shine tafiya ta ƙarshe yaƙi da shugaba ya je, da tawagar sahabbai mutum 30,000 ya ɗebe su suka tafi. Kuma a al'adarsa an ce yana yin tauriya, idan za shi ɓangaren gabas to sai ya dinga labarin yamma, ya dinga nuna yamma za a yi, za mu wajejen kaza, za mu wajen yamma. Idan an tashi sai i gabas ɗinsa, saboda harkoki na tsaro da yadda zai koya wa mutane tsarin gudanarwa, musamman masu mulki. To shikenan. To amma lokacin da za a je Tabuka, lokaci ne wanda tafiya ce ba ya kaɗan ba, tafiya ce mai nisan gaske, tafiya ce wacce take da wahala a cikinta. A ran nan bai yi tauriyar ba, cewa ike yi, cewa ike za mu je Tabuka, Tabuka za mu tafi, a shirya za mu Tabuka, kowa ya shiri. To shikenan da aka zo tafiya, ga nisan tafiya, ga shi a lokacin sun yi noma, ‘ya'yan itaciya sun yi kyau. Don Allah ya nuna cewa ni fa maslahar sha'anin shugaba shine a gabana, ba maslahar ku ba. Lokacin nan kowanne yabanya ta yi kyau. Ga sahibu shari'at yana cewa Tabuka za mu je, a shirya za mu tafi. To ga kayan itaciya sun yi kyau, za a tsaya a gyara sha'anin noma a yi. Yake Tabuka za mu tafi, ka zaɓi ɗaya ko gurin 'ya'yan itaciya ko ka bi ni Tabuka. Ga rana ta kai muntaha a lokacin nan. Allah ya nuna yana cewa zan ga waye zai bi kayan itaciya ya ƙyale shugaba. Gaba ya ce tafiya za mu. To sai dai a bar su haka su lalace, haka za ku bar su, ku zo mu tafi. Saboda Allah ina so ya kafa wani mizani, cewa san cewa sha'aninsa ba na wasa ba ne wannan. To shikenan waɗansu da suke munafukai ne su, sai su zo su ce ya Rasulallah, wallahi ni ba nan da lafiya ne. To i zamanka, ba komai, ba komai, kai zamanka. Wannan sai ya zo ya ce ni katangar gidana ce ta faɗi, nake so in tsaya in gyara ta. Manzo Allah ya ce ƙwarai ku yayi daidai, ka zauna ka gyara katangarka. Wancan ya zo ya ce ni ƴaƴana ne ba su da lafiya. Manzo Allah ya ce i zamanka. Sun kai mutum 80 wanda suka gaya mar haka. Duk ya musu afuwa ya ce ku je ku yi zaman ku, ba komai. To fa da aka fara tafiya sai suratu Bara'a ta sauka. Bara'atu minallahi wa rasulihi, ita ba bismillah damu. Wa azanun minallahi wa rasulihi. Ai mun sha faɗa. Ka je cikin Bara'a ka duba zaka ga Allahu wa rasuluhu guda nawa aka faɗa. Allah yana komai daga ni sai Annabi Muhammad, daga ni sai Annabi Muhammad, daga ni sai Annabi Muhammad, da na yi kaza sai shugaba ma'i, da na yi kaza sai shugaba ma'i. Lisanul hadratil ilahiyyati yana gaya wa duniya a lokacin nan, an kowa ma zai zaman sa i zaman sa. Allah ce ni na tafi in je raka shi. Shine ma'ana ya dinga maimaitawa minallahi wa rasulihi, minallahi wa an ka je bara abin da zaka ga ta cika da shi kenan. Kamar yana gaya musu kar ma ku bi shi mana, ku zaman ku. To shine fa a ciki har aka zo kissan nan ta Ka'abu dan Malik, wanda shi kaga ba munafikin ba ne, sahihi ne, salihi ne. Allah yake so ya nuna matsayin shugaba ya kuma tsoratar da mutane Cewa kar ka yadda kafarka ta zame akan wannan annabi. Domin Ka'abu dan Maliku ya faɗa, ya dinga cewa haka nan ƙaddarar Ubangiji ta dinga zaunar da ni. Na rasa yadda zan yi tun ana saura wata ɗaya, tun ana saura kwana 10, 20, tun ana saura kwana 10, ana cewa saura sati ɗaya, ina ta ƙoƙarin in yi shiri, in shiri, shiri bai yiwu ba. Har sai aune ne na ji kurin an ce sai da lujudu ya fito. To, bari in shirya maza in bi shi. Ya ce tun ina tsammanin bai wuce gu kaza ba, har sai da zuciyata ta daina tuna mun yanzu manzon Allah daidai ina yake. Ne zama na ban tafi ba. Ban tafi ba. To kaga da su da sauran guda biyu, su wayannan guda ukun su ne wa alal salasatil ladzina kullifu da Allah ya faɗa. To kaga ran da shugaba ya dawo sai yasa Ka'abu dan Maliku ya zo, to me yasa baka bi mu yaki ba? Sai ce inda wani mutum ne ba kai ba, to ni sarkin fasaha ne, na iya magana, na iya tsara magana sosai a yadda da ni. Ce amma tun da kai ne ba zai yiwu in tsara komai ba, kai a gabanka sai dai a faɗi gaskiya. An na faɗi abin da ma ba haka ba kafi ni sani. Tunda a nan gida yake ta cewa to ni yanzu in wayi gari sai in dinga ganin munafukai suna ta yawon su, ni kuma gashi ba munafiki ba, ya zan yi kenan? Zuciyarsa ta ce ka yi haƙuri, ai ba zai gane ma ba ko baka je ba, saboda mutum 30,000 ne. Yanzu a cikin mutum 30,000 ya gano da kai ko ba kai? To shine ana sauka a filin Tabuka sai da Lujud ya ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, ina yake Ka'ab dan Maliku? Yana ina? Ban gan shi a nan ba. Saboda me? Saboda a gaya ma cewa sanda ike wannan wasuwasin na zuciyarsa shugaba yana jin sa, yana daga ƙarfin hasiyar kunnan annabi. Da za a ce annabi Musa yana hango tururuwa a duhun dare, to ga mai jin labari daga zuciya ma in kana yin yana jin ka. Saboda haka da aka gama duk abin da aka gama, sai Ubangiji ya ce da manzo Allah cikin zantukan da yake ta yi, afallahu anka lima azinta lahu, afallahu anka lima azinta lahu. To wannan magana ita ce ake so a ji me makamarta. A faɗin da Allah ya faɗa afallahu anka, laifi ne har ice ya yafe masa, ko ku a'a akwai wani abin da ba wannan abin da kake tunani ba.
فأمر لم يتقدم للنبي صلى الله عليه وسلم فيه من الله تعالى نهي.
To wani lamari ne wanda ai Allah bai hani manzon Allah da cewa duk wanda ice ba za shi ba kar ka yadda sai ya je, Allah bai manzon Allah haka ba.
فيعد معصية.
Ballantana ka ce manzon Allah yayi laifi, bai laifi ba. Kofa ce buɗaɗɗiya, in ya ga dama ice ka zo ka tafi, in ya ga dama ice i zamanka, ƙofa ce tabbatacciya a gurinsa.
ولا أعده الله تعالى عليه معصية.
Kuma Ubangiji bai lissafa wannan da cewa sabo ba ne gare shi.
بل لم يعده أهل العلم معاتبة.
Ai kai duk ma'abota ilimi na duniya ma ba su irga wannan kalmar da Allah ya ce afallahu anka, ba su irga ta da cewa laifi shugaba i Allah ya ce afallahu anka. Ba wani mai ilimi wanda yake iliminsa mu'tabari ne kuma izo ya faɗi wannan, bai ba hakan nan.
وغلطوا من ذهب إلى ذلك.
Duk wanda ita tafi zuwa ga wannan sai su ce to malam yanzu dai a nan in kai malami ne to yanzu ba malami ba ne kai, ba malami ba ne, eh galadi ne ya same ka, yanzu ka haƙura wanda suka san abin su gaya ma, ko ɗalibanka miliyan ne a nan gurin yanzu daƙiƙi ne kai.
قال نفطويه.
Nifdawaihi ya ce,
وقد حاشاه الله تعالى من ذلك.
Ubangiji ya nisanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wancananka.
بل كان مخيرا في أمرين.
Bari dai shugaba sallallahu alaihi wasallama abin baiwa zaɓi ne cikin lamura guda biyu.
قالوا وقد كان له أن يفعل ما شاء فيما لم ينزل عليه فيه وحي.
Suka ce Sun ce ai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama yana da iko ya aikata da abin da yake so cikin abin da ba a yi masa wahayi zuwa gare shi ba, abin da Allah bai ce ya yi ko ya bari ba, to ƙofa buɗaɗɗiya ce a gare shi.
فكيف؟
To ta yaya ma?
وقد قال الله تعالى فأذن لمن شئت منهم.
To Allah ne ce fa zalliman shi ita minhu, duk wanda kaga dama kai ma izini ya zaman sa. To yayi musu izinin suka zauna, sai me kuma?
فلما أذن لهم أعلمه الله بما لم يطلع عليه من سرهم.
Yayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi izini gare su, su wayannan munafukai, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da bai tsinkaye ba gare shi na daga abin da suka ɓoye a zuciyarsu.
أنه لو لم يأذن لهم لقعدوا.
Wayannan da suka dinga zuwa suna kawo uzuri gurin annabi, inda ma shugaban ya ce ku zo a tafi, ba za dai su je din ba.
وأنه لا حرج عليه
Kuma cewa babu laifi a gare shi
فيما فعل
a cikin abin da ya aikata.
وليس عفاها هنا بمعنى غفر.
To ai ita ma'ana din, ma'anar afa a nan gurin da alƙali iya ce Allah ya ce afallahu anka. To ita ma'ana afa din to a nan gurin ba ma'anar yafewa ba ce.
بل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عفى الله لكم من صدقة الخيل والركيك.
Ai kaman dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ne afallahu lakum an sadaqatil khayli war raqiqi. Ubangiji ya ɗauke muku wato zakka akan doki da kuma wato bayi.
ولم تجب عليهم قط.
Eh, ai bata wajabta akan su ba.
أي لم يلزمكم ذلك.
Allah bai lazumta muku ba. Aka ce ma'anarta kenan. Manzo Allah ma ya amfani da kalmar akan wannan. To irin ta ce Allah ya ce afallahu anka.
ونحوه للقشيري.
Misalin irin wannan daga al-Imam al-Qushairi.
قال وإنما يقول العفو لا يكون إلا عن ذنب من لم يعرف كلام العربي.
Yace duk wanda ya ce in ka ji an yi afuwa to ai zunubi aka yi, laifi aka yi, to wanda duk ya faɗa haka to a cikin yaren Larabawa bai san komai ba.
قال ومعنى عفى الله عنك
Yace ma'anar afallahu anka
أي لم يلزمك ذنبا.
ai ubangiji bai taba dora maka laifi ba, bai taba dora maka laifi ba ya Rasulullah.
قال الداودي.
Ad-Dawudi ne ya faɗa haka.
قال الداودي.
Ad-Dawudi shi kuma ya ce
روي أنها كانت تكرمة.
Aka ce a malam ai kalman ma ba wai ma'anar lam yulzilka zamban ba ne. Ruwiya an ruwaito annaha kana takrimatan. Eh, kirari ne kawai Allah yake wa annabi.
قال مكي.
Mallam Makiyu ya ce
واستتاف كلام.
Istiftahu kalamin ne.
مثل أصلحك الله وأعزك.
Shine kurum. Kowa ya san wannan kuwa. Ita an kaji ana yi wa mutum ita, to wanda yake a gari ma babu kowa sai a matsayi sai shi, to shi ake yi wa iftitahu kalami. Sai ka je fadar wannan, ce ran sarki ya daɗe, abu kaza da ya faru ran sarki ya daɗe, to kaza ne. Ran sarki ya daɗe, to kuma bayan nan sai aka yi kaza, ran sarki ya daɗe, da ita zaka fara da ita zaka rufe. Ka dawo kana Allah taimaki sarki, Allah yi kaza. To ita wannan kalmar ita Rabbul Izzati khaliqu kulli shay'in, ita ya gaya wa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ki aslahaka Allah.
Allah ya taimake ka. Makagin halitta ne fa ya gaya mar haka. Ka san me yake nufi da shi? A misalin ta kenan, aslahaka Allahu wa azzaka.
وهكذا السمرقندي
As-Samarqandiyu ya hakaito
أن معناه آفاك الله.
cewa ma'ana ta sa afakallahu. Eh, afallahu anka ce ma'anarsa afakallahu. Allah ya ƙara maka lafiya. Kaji fa. Kuma wa yake faɗan wannan? To dan baka yi zikiri da yawa ba ne. Baka san ma'anar Allahun ba. Inda ka zikiri da yawa, ƙarfin sirrin Allahntaka ya kama zuciyarka. In an gaya maka nan gun kashi ɗaya yanzu yanzu. In ma'anar wannan abin da Rabbul Izzati ya gaya wa annabi, ya ce aslahaka Allahu wa azzaka. To billahi lazi ka gigita matuƙa gaya mala. Hankalinka ya zauta gabarinka. Ka kuma taka tsantsan a haƙƙin shugaba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وأما قوله في أسارى بدر.
Amma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin sha'anin ‘yan Badar, kaji alƙali Iyad yana zuwa kan asla hakan lahu wa azzaka da ma'anar afakan lahu, ya ce to kada ƙara kawo wani tawili kuma. Ya rufe tawili ya isa haka. To haka fa ya kamata jama'a. Yasa mu gode Allah, gode wa Allah, tare da cikar zamaninmu da fituntunu da hayaki da gobara da cuta wacce ta ninka kanjamo sau miliyan 1000, wacce za a faɗa mutum daga nan Allah ya rufe ruhinsa, ba zai, Allah ya watsi da shi har abada ba zai kalle shi ba. To tare da wannan zamani da muke ciki sai mu gode Allah. Allah ya yi kuma wasu rawuka waɗanda annabin suke so ko zamanin da suka rayu a duniya suka zo iya abin da za su ke. To mun gode Allah. Ne Allah ya ba mu son shugaba, ya yadda idan za mu zauna mu ambaci annabi, muna ambatansa muna jin kuma ba a nan gun muke ba, tafiya muke yi. Muna jin sairi zuwa ga Allah, muna neman Ubangiji ya ƙare mu da sansa, ya ɗauke mana fitintunun wannan zamani, ya shiryar da harsuna waɗanda harsuna suke zamewa ake samun tuntuɓe. To muna roƙon Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana son shugaba sallallahu alaihi wasallam. To sai maganar yan Badar kuma. To mashhadin Badar malam ai tashin hankali ne malam. To a nan gurin sai Ubangiji ya ce ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Ban yadda wani annabi ya je yaƙi ya kama fursunonin yaƙi, idan ya kama su to abin da zai fara yi ya ta kashe su har sai ƙasa tana ƙarni da jininsu. To sai alƙali ƙele ce to a nan gurin su irin waɗancan mutane sai suka ce a nan gurin ma to ai kaga za a iya samun wannan su laifin da suke magana a kansa, shi kuma manzan Allah ma'asumi ne. To manzan Allah da aka kama 'yan Badar zai yafe musu, ku tafiya ku, wanda ma karatu kurin ya iya ya biya wa yara karatu ya tashi tafi inda za ku. Wannan aiki na shugaba ne. To sai Allah ya ce ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Bai kasance ga wani annabi ba ya kama fursunonin yaƙi sai ya kakkashe su, ya sa ƙasa ta dinga ƙarni da jininsu. To in ka bi yaƙi, in ka bi labarin yaƙin Badar, za ka ga sahibu shari'ati bai kashe kowa a cikinsu ba. Sai yaya kuma? To menene maganar wannan gurin? To shine alƙali Iyad shi ma zai sako wannan ibayani.
نعم.
فليس فيه إلزام ذنب للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ai babu lazumta tarku aula ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
بل فيه بيان ما خص به وفضل من بين سائر الأنبياء.
Ai malam nan mukamin sa aka nuna malam. Mukamin sa aka nuna kasaitacce tsakanin sauran annabawa. Idan annabawa suka je yaki suka dawo, to abinda za su yi ko yunwa suke ji ba za su ɗau dabino ƙwaya ɗaya su ci ba a cikin kayan da aka samu na gani mai yaƙi. Abinda za su yi kurin shine a zo a samu guri a ajiye wannan wuta ta zo ta babbake wannan abin shikenan. Sai kuma sai an kuma shiga wani fagen yaƙin kuma. To sai da lujudi ya ce wa uhillat liyal ganaim, ni ba a cikin ajiye wata ganima wai wuta ta zo ta cinye, ba wutar da za ta zo. Yadda na ga dama haka zan yi da su. Yas'alunaka anil anfal, suna tambayar ka wai ganimar yaƙi me matsayinta. Allah ce ka ce qulil anfalu lillahi war rasul. Allah ya ce ka gaya musu ita ganimar yaƙi taka ce, shine kawai. A to an ce lillahi, to ai da ce ai ka'ida ne zan faɗi sunan ka yana sa suna na a gefe to. Take ma ya ce da wanda ya tambaye shi wani abu ya ce zo ka karɓa, an ce tawa ce, karɓi na baka. To yana daga cikin abin da aka keɓanci manzon Allah da shi, da ya ce uhillat liyal ganaim wa lam tahilla li nabiyyin qabli. Duk wani annabi da aka taɓa yi kafin zuwa na, Allah bai yadda ya ci ƙwallo ɗaya na dabinan ganima ba, ba yadda ba. Sai dai a kwashe sa ajiye, wahala ta cin musu gaba ɗaya. Duk abin da ya faru a wuta za ta zo ta cinye wannan abu. Shikenan. To shi shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, to an je yaƙi an dawo. Yaƙin Badar, ka duba ajaibin da yake cikinsa. Saboda muƙamin shugaba malam, har yanzu filin da aka yi Badar malam, ajaibin Allah ake gani a gurin. Inda yi wannan aiki, wuran nan an yi aiki da ba wani ɗan adam bai taɓa aiki irin wannan ba. An yi abin da aka yi na ta'ajibi, an yi ajaibu a gurin nan. Har yanzu filin yana nan. Wannan rijiyar da izuba su Abu Jahil tana nan. Inda mala'ikun nan suka dinga saukowa tana nan. Ga kuma izyuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum, inda mala'iku suka yi sahu sahu mala. Rabbul izzati ya ce to ni ne zan zo in shirya musu duk yadda za a yi. Ga sayyidul wujudi nan kuma yana zaune ina cikin arishi. Sahabbai sun gigita, aka zo da doki mai zumma aka tsaye da shi a gurin, in ji mutanen Madina. Ke to mu iya duk ƙarfinmu za mu yi ya Rasulallah, saboda kafirai mutum 1000 ne yanzu. To kuma yanzu ba mu da yawa, mu 300 ne da wani abu. To mun ranmu dai mun ba da shi, yadda idan duk an kashe mu ba yadda za mu, ba za mu iya tasowa ba. To ga wani doki nan an ajiye, ka ɗauka ka hau ka tafi ka koma cikin Madina ya Rasulallah. Suna Allah ya musu kirari, ya ce to an gode muku, an gode muku, amma ni da zan zo da kaina in taimake shi, ina zancen wani doki kuma. Allah ne faɗa. Ba za ka iya gane zancen Ubangiji ba idan ya zo magana akan mashadin manzan Allah. Ya ce iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum, ni ma fanna nan tare da ku fa. Ranar Badar ina cikin arishi mala, ga sayyidina Abubakar yana kallon shugaba. Sayyidina Ali ya ce yadda na gane wannan ba irinmu ba ne, tun ran Alhamis da muka zo, muna zuwa da magariba, gajiya ta cimma mutane, kowa ya kwanta. Yace a jikin wannan bishiya da Sayyidul Wujud ya tada sallah, tunda idin ga sallah har alfijir yake to bai daina sallah ba.
Kuma idan ya ruku'u sai dai ka ji zubar hawaye ko. Wannan annabi da halaye yake malam, halayensa da Allah sai shiru. Yace haka ikwana cir ina sallan nan bai daina ba, hawaye na zuba na zuba ta idansa. Maganar wai su Abu Jahil za a yaƙi, ina yake zancen su ma a ran nan? Ina munajati da Allah, ina sairi cikin wani sha'anin na Ubangiji na kullawa da kwancewa. To shine aka wayi gari Ubangiji yake gaya masa haka. Ya daga hannunsa ina cewa ka kawo min taimako, taimakon nan da kai min alƙawarinsa ya Ubangiji. Allah ya ce to na ansa fa, iz tastaji suna rabbakum, ka tuna sanda kuke neman taimakon Ubangijinku ya Rasulullah, fastajaba lakum. Dan kasaitarsa yake masa lamirin jam'i, sai ya ce fastajaba lakum, take na ansa da ka dinga roƙon nan nawa fa, ba fa wai jira nake sai an ja lokaci zan ansa ma ba, kana yi ina ansa maka. To shine fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati. Yace billahi allazi tunda kace in kawo taimako, ni da baka ce ba ma in yi, ballanta naka ce mun kuma wa in kawo ma taimako. Yace to taimakon da zan kawo ko hankalin bayi ba zai gane ba. Ai da an aiko da wani mala'ika ƙwaya ɗaya sai ya kwashe makafiran gaba ɗayan su, ya mutsutsuke su, ya zuba su a teku. Shikenan. Allah ya ce ba haka ne niyya ba, mala'iku 1000 zan aiko maka, sababbi fil zan halicce su, za su taho fagen yaƙi. In sun taho to kuma ba su kaɗai zan aiko ba, ni ma ɗin ina tare da su. Saboda matsayin shugaba ma Allah. Mutane su tara hankalinsu, mutane su kiyayi kansu wallahi, mutane su kiyayi kanmu, kiyayi kanmu gaba ɗaya, mu gane me ake faɗa akan haƙƙin annabi. In ka ji abu da akwai wani hatsa-hatsa haka akan sha'anin shugaba, kai shiru da bakinka kakka faɗa, kai taimaka salati a gurbin wannan abin da zaka faɗa din. To shikenan sai ka gama da Allah lafiya. Shiri ne da Allah ya shirya yadda za a yi kenan, ko bayi za su gane ko ba za su gane ba, ko za su kama ko ba za su kama ba, shi ya zartar da hukuncinsa, ya ce haka za a yi. To saboda haka manzon Allah sai sallamawa, sai sallamawa. Allah ya saka wa alƙali iyal da alheri. Wannan bawan Allah ya yi hidima, ya samu albarka, ya samu hasken shugaba sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Ubangiji mu ma ya ƙara mana soyayyar shugaba. To yanzu wannan aya ɗin nan to ita ce za a ta ci gaba da maganganun abin da ya shafi shi kansa yaƙin Badar ɗin. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Da hayaniyar zamani Allah ɗauke mana wannan hali da al'umma ake ciki, Allah kawo mana mafita, Allah ba mu lafiya, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai yarinya kanwar mu da ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Hajiya da ta rasu jiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Bidai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yau mun samu, kamar yadda na faɗa tun farko, mun samu ziyarar ɗaya daga cikin malamanmu. Yau Malam Shamsuddin ya kawo mana ziyara, yana daga cikin malamanmu da suka koya mana. Mun ɗau allo na Alƙur'ani mun je gabansu, sun zauna, su suka dinga biya mana karatun darasu na Alƙur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma har yanzu ba a gushe ba, ana ci gaba da tarbiyyar 'ya'yan al'umma. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya kawo mana ziyara. To idan mai sunan shi ya addu'a kuma shine zai cika mana da addu'a. A ina? To an zo addu'a, akwai ɗaya daga cikinmu, Malaminu, za a yi ɗaurin auren yarsa gobe. Don an zo a yi mata addu'a, ita ‘yar tasa, shi ma a yi masa addu'a.
Kan Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan aure bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Al-Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raye gidansa. Khalifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jan gora. Baba Mahadi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkanin ahalin gidan kuma gaba ɗaya Allah ya musu albarka bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.